Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattalin arziki wanda ke duba batutuwa da dama akan abubuwan da suka shafi tattalin arziki a Najeriya. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da shirin a wannan rana. A cikin shirin kuma yana tare da Alhaji Mustapha Ali, wanda manomi ne kuma ɗan kasuwa, da za mu duba babban maudu'i da muka samu suna ƙalubale da kuma matsalar ƙarancin abinci da ake fama da shi a Najeriya. Me ya kawo hakan? Alhaji Mustapha Ali, muna maka barka da shigowa a cikin wannan fili.
Sannunku, sannunku dai.
To Alhaji Mustapha, kai tsaye za mu ɗunguma a cikin shirin. Kamar yadda maudu'in ya bayyana cewa ƙalubalen ƙarancin abinci da muke fama da shi a Najeriya. Me ya haddasa wannan ƙarancin abinci da muka tsinci kanmu bayan mun san Najeriya sai a ce ma jihar Neja kawai ma tana iya ci da ƙasar baki ɗaya?
Haka ne.
Amma yanzu ga ƙasar tana cikin yunwa baki ɗaya.
Haka ne.
Me ya haddasa wannan matsala?
To, assalamu alaikum. Maganan a Najeriya ana noma muna ciyar da kanmu haka, gaskiya akwai abu guda biyu wanda ya kamata mu san su. Ka san akwai karatu kuma akwai mu'amalat. Yawanci labarin da ake samu na rubuce ne, ba a zuwa mu'amalat.
A aikace.
Aikace. In ana samun 'yan kasuwa ma'aikace, kamar yanzu ƙasashen suka ci gaba suna su Chamber of Commerce wanda suke haɗuwa da mutane a cikin fili, a cikin dagan kasuwa.
Majalisar tattauna ta kasuwanci.
Ta kasuwanci. Za a zana su ce me yake damun ku, me kuke so, me za a yi muku, ana tantance wannan.
A ji ne matsalar kasuwanci.
Me shi kan zama kasuwa, a cikin me matsalar abinci, sai a ci gaba daga nan wannan gari. Amma a Najeriya duk wannan ba shi ba ne yake yi. Kawai za a ja wani ya zo na rubuta report ya cire ya ce ai akwai abu kaza, akwai abu kaza, babu shi. Misali zan gaya maka yanzu ana cewa manoma manoma, ka je ka bincika ka ce wa yake noman 1,000 hectare a Najeriya guda ɗaya.
Hekta
1,000, babu shi. Hekta 1,000 wanda ko na masara ka ce ina yake, ko na alkama ina yake.
To ba mu da hilin ne ko me ya faru?
Ato mutanen da suke noma da local people, manyan da suke da kuɗi su shiga shi noman da gaske, su suka ya kamata su yi noma.
To kana ne ba mu manyan mashahuran masu arziki?
A ba sa yi, ba sa yi. Ba wani babban mutum ya ce maka yana noma. In ka ji mutum ce ya yi maka noma, to noman ya ajiye shanaye, ya ajiye susu, ya ajiye wani su macizai. In ba haka ba noma ya ce maka masara, ya maka alkama. Ka gane?
To ko noma ba sana'a ba ce, shi yasa masu arziki ba su ɗauki noma ba.
Ba sana'ar da kai shi. Amma bari gaya maka ji kuma, tun da aka haife mu muka zo yanzu, in ka ji an kawo kayan noma za a ce an kawo tractor ko fertilizer. Amma da ka je ka duba motar da suke hawa 2024 ma akwai a Najeriya suna hawa. Amma kayan noma, ina latest kayan noma din? Ai suna nan. Me yasa ba su ya kawo ba?
Kayan noma na zamani.
Na zamani. Akwai modern technology wannan mutum ɗaya zai noma hekta 1,000. Har sun sa ƙasashen waje suna zuwa kuma suna gani. In an ka irin wani technology ko ku a ji kan manyan manyan manoma zo su shiga. Amma sanar su ce su ɗauki hekta 1,000, 2,000, 3,000. Ya za ce muna da ƙasan amma ba masu noma. Fi sai za ka samu talaka 10,000 ba za su yi aikin da mai kuɗi guda ɗaya zai ba in sun sa hannu. Kawai an tara kuɗi ba san da aka tara kuɗin ba. Su shigo cikin kasuwan da kuɗin su, sai da kuɗin ake kasuwanci, sai da kuɗi ake noma. Fi sabilillahi. In kuma da yayin tallafi ba ta samu right person, ba ya isa ainihin masu noman.
Dishil kamar kana nufin a lokacin gwamnatin shugaba Buhari da aka yi ta kaddamar da shirye-shirye na noma, duk ba a ba manoman ba?
To bari in gaya maka, kwanan nan abin da Baba Buhari ya tara fertilizer da aka samu a hannun Emefiele aka za ka raba. Wannan bai wuce sa wata ɗaya ko sati biyu ko uku aka fara raba, duk state aka fara raba.
A wannan takin ba sabon taki ba ne aka
sai? Ina, wannan shekara 3 ne ko shekara 4 da aka yi nan ne. Ba sabon taki ba ne wannan.
Yana wajen tsohon gwamnan babban banki.
Eh, da aka ci ayi recovery an zo an ci gashi nan. Shi yake raba yanzu haka. Yanzu haka shi yake raba. Ina suka samu fertilizer? Ba su kawo ba. Bas yanzu in an ce maka za a yi noma da gaskiya, a tashi a yi da gaske. Ka ce ka je ka rufe boda a yi noma. Mutum haka kawai da ya rashin wahala ba zai noma ba ai. Sai Kano hanyar da zai ci gaba da noma zai yi.
Wato sai an samar da shirin a yi noma.
Yawwa!
A rufe ƙofa.
Sannan za a yi noma.
A rufe noma.
Amma ka rufe mutum cikin ɗaki ka ce
ya je noma, ta yanzu zai da farko ko yana jin yunwa.
Alhaji Mustapha Ali, mu koma kamar shekara 20 da ta gabata.
Yawa.
Tunda dai matsalar da muka samu kawo mu cewa yau ta faru ko jiya ta faru.
Yawa.
Me yasa aka samu gibi na abinci? Ga yanzu muna ta kokawa ba abin da ya fi komi laƙuma kuɗi a Najeriya kamar abin da al'umma za su ci. Me yasa muka samu kanmu?
Bari in gaya maka abin da aka samu haka ce sosai. Misali, ni jihar ɗan Borno ne, ni ɗan Maiduguri ne. Mutanen mu ko da ba technology, ko da ba manyan talakawa, suna yin noma iya ƙarfinsu. Amma wannan fitinan Boko Haram na yasa duk ƙauyuka ba sa noma bisa billahi wannan a gisha gefe. Amma in ka cire Borno guda ɗaya, 36 state, ai other state akwai mutane. Ya kamata su rufe wannan gibi. Ko ba gane magana ba? Noman da ake yi din, ko a Baga ko a wuraren mu ɗin nan, ba ƙaramin noma ne. Ko alkama ana yin shi, shinkafa ana yin shi. A daɗin nake gaya maka, in kake maganan daɗin kenan, gari lafiya lau, ka gane ko, akwai masu yin noma. Amma da aka samu giɓin rashin lafiya ɗin da aka samu ƙasan a yadda ya ci gaba, ba mu ji daɗin shi ba gaskiya. Amma haka ɗin ma za a yi a yi ribabi a yi noma, amma ya kamata a yanzu a koma normal model noma, wanda in ka sa hekta guda ɗaya, abu kaza abu kaza zai cire, abu kaza abu kaza zai cire. Yaran da suka yi makaranta ana cewa ba yaki, ba yaki, ba yaki, ba yaki. Akwai aiki a zube, especially noman na aka fesi ba ƙaramin abu ba ne wallahi. Akan a siya mota miliyan 200, 300, a ja siya kayan noma masu technology masu kyau kyau a sa.
Kamar kai a binciken da kake, ka lura hukumomi sun lura da akwai noman da muke isa bai isan mu, ko ba su sani ba sai
Wallahi kawai za su ce maka sun kawo data, wani statistics sun kawo data, ka rasa inda suke samu wannan statistics ɗin. Su ce sun yi hasashen kaza, sun yi hasashen kaza, amma ba yanzu in ka je ka samu wanda suke yan kasuwa suke zane a shagon, sun ɗauki kayan suna sayarwa, suna siya, su sayar da siyar, sayar da siyar nan. Kai misali, wurin baka misali, yawanci wani wanda suke ɗaukar sasi, kamar ka ɗauki su NGO ɗin nan, suna cewa suna tallafi, suna tallafi, suna zuwa siya kaya kamfani. Misali, NGO zai ce maka ya ja siya tirela 100 kaya. Wani ɗan kasuwa zai ce maka zai je siya kaya tirela 100 a fulawa, kamfanin fulawa ko kamfanin spaghetti? Ai babu shi. Kafin wannan ɗan kasuwa ya samu wancan, sai an ba su kayan nan gaba da za a ci. Ka shiga wani layi, kai kake dare ka je ka ba yan kasuwa baka samu shi, wancan zai je a shi to ne ci sai ya tara kafin ya raba mutane. Kaga an samu gabi ba ƙarami ba. Ya za a yi wannan gabi ne? Dimo an yi pumping kuɗi wayannan mutanen, dimo manyan mu na abin nan, yan kasuwan mu na da not access to you.
Alhaji Mustapha, mu koma jihar Borno. Tunda daga can ka fito. Ka san tun lokacin da Ali Modu Sheriff ya mulki da lokacin da Shettima ya gama, yanzu Zulum ya kare yana karo ta biyu, da kuma tun daga lokacin shugaba Jonathan da shugaba Buhari. Ya ka lura hukumomi na tunkara? Akwai shiri na musamman wanda ake cewa World Food Security. Najeriya ma tana da fusi, wato shirin tsaron abinci na kasa. Ya ka lura da hukumomi suka ɗauki wannan? Shin farfaganda ce ta gidan talabijin da rediyo, ko da a aikace karar hukumomi tun daga jihar Borno, jihar da ka fito, har zuwa gwamnatocin da muka yi na shugaba Jonathan da shugaba Buhari da na shugaba Tinubu, ya haga sun tunkari matsalar ƙarancin abinci a Najeriya?
Kapci wannan magana yana ji kawai muna gaza takarda ne, muna jin ta jarida ne, amma babu a ƙasa, babu a ƙasa. Kawai dai a rubuta ya fita karanta.
Tana magana duk magana tsaro da ake yi a ce gidan rediyo aka ji, ita ma magana abincin ma gidan rediyo ta kare.
Eh, a nan ta kare, a nan ta me a ƙasa to, me a ƙasa?
Kai ya ka lura kamun ludayin tun daga gwamnatin Ali Modu Sheriff da ta Shatima lokacin da yake gwamna da ka Zulum lokacin da yake gwamna yanzu?
To bari in gaya maka, wayannan daga Ali Sharif aka fara wannan Boko Haram na ƙarshe kan Ali Sharif kan shi kuma complain yana cikin Boko Haram. Zulum yana nan yana cikin har yanzu. Amma yawanci abin da suke protecting mutane, suna magana za su cire IDP, suna magana za a gyara makarantu, za a gyara lafiya, shine kawai suke yi. Ka gane magana? Kuma a ji a siya wuce a zarawa IDPs. Amma yawancinsu ba su yi tunani gabo na tsakiya ba. Ne gabo na tsakiya? 'Yan kasuwa da suke zane manya-manya gari, 'yan kasuwa manya-manya gari wanda suke zane, ba wanda ya je lura da su. Gaskiya ne nake gaya magana. Me 'yan kasuwa din Kansu idan jarin su ya kasance suka zama ba kasuwa, suka zai da su yi, akwai jama'a gindin su, ba wanda zai ce musu su wayan na efa a yi gwamnati ta yi boosting nasu ta nika kasu kawo kayan nan, babu shi. Muna cikin kasuwan ai, mu muna cikin Bolori store ai, kuma gani magana ba. Kuma yawanci akwai kamfanonuka wanda sun mutu, wanda ba kira su an ce musu ku ci gaba da wannan harkan ba. Akwai kamfanin fulawa na Maiduguri.
Na samar da abincin.
Na samar abinci. Akwai kamfanin fulawa na Maiduguri, yanzu aka in ce maka redundant kawai a je.
Ya mutu.
Ba sai wanda yake cikin yake yi ba. A ce yau ana yi masara a ce, amma lokacin Mohammed Goni tun 1982-83 aka gina ta, about 450 metric tons capacity. Kamfanin fulawa ne. Idan ka nika fulawa ba zai baka saman bita, zai baka fulawa, zai baka abincin dabbobi. Eh, to wannan kamfani zai redundant, 450 metric tons capacity. Ko da an ce jari ma ba wai Borno State Government kaɗai ba ne. A ce maka a ciki akwai Nigeria Flour Mill, Nigeria Apapa, a ce maka akwai Maiduguri Flour Mill, a ce maka akwai Yobe, akwai Borno State Government, akwai Chad Basin, wanda duka suna cikin wannan shareholders din. Amma har yanzu a ce kamfani a guda ɗaya a Maiduguri na production na abinci babu shi. Ko rice da ake faɗa na Maiduguri ba za ka zama rice 50 metric tons ba, sai ka zama 5 metric tons guda ɗaya ko biyu. A jiya da take sama da mutane miliyan 2 akalla. To kullum kowa da gwamnati zai bashi abinci. Ai ya kamata ƙananan masana'antun su taso.
To amma mu dawo daga sama. Gwamnatin shugaba Buhari ka san ta rungumi harkokin noma ga dangadan. Ita ya karo da kamun ludayinta?
A Buhari gaskiya ya yi kokore shi, dan a lokacin shi an samu food crisis, amma duk da haka noma ya sa ba samu irin crash na yanzu wannan ba. A lokacin an sa gaskiya bai kai kamar yanzu ba. Da lokacin Buhari gaskiya an samu ci gaba kan noman shinkafa. Bayan Buhari ya tafi nan, mutane ba su da capacity na su yi noman ma. Da ya rage da economy namu ya fara jijjiga ba ƙarami ba. Yanzu zaka kaya a kasuwa, you cannot say anything. Ba za ka taɓa cin abu ka saya ne naira gobe ka saya naira 10 ba. Yau ka ce ka saya naira 10, gobe ka ce za ka saya naira 10, to baya kanka. Kawai in kana da kuɗi ka jawo da ka saya, ka saya, ka zo ka shiga. Kowa na ɗaɗa, kowa is panic. Duk wannan abu ba wanda yake da stable cewa ce kai bari mu yau kasuwa ɗaya mu ci wani ina hankali kowa na gashi ne.
Shirin tattalin arziki ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayya Abuja, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma na tattalin arziki. Muna tattaunawa da Alhaji Mustapha Ali, wanda manomi ne kuma ɗan kasuwa, inda muke tattaunawa akan kalubalen matsalar ƙarancin abinci da Najeriya ke fama da shi. Yanzu kuwa kafin shirin ya ci gaba, ku dakace muna dawo. Muna rikodin ne, ka san ba live muke ba.
Okay.
Eh, record.
Okay.
Ka cire kiɗin.